Za ta gaya mana dukkanmu nan babu ɗaya daga cikin mu face yana da mata huɗu, mata guda huɗu, ko ka yi aure ko baka yi aure ba, ko matanka biyu ne ko matarka ɗaya ce, in dai yau ka balaga ma ko baka yi aure ba, ka mutu ne kana raye, matanka guda huɗu ne. Wannan mata guda huɗu ɗin, guda uku kana son su ba sa son ka, kana kyautata musu suna cutar da kai. Akwai mace guda ɗaya kuma ka tsane ta, ka ba ta wahala, ka takura ta a zaman aure ɗin, ba ka kyautata mata, babu ci, babu sha, ba wajen kwanciya, sai zagi, sai ashar, sai walakanci, ka karya mata baya, ka taba mata nan, ka cire mata kafa, ka yi mata duk rashin mutunci. Amma wala ita kuma tana son ka, tana ƙaunar ka. Wa'anne ne matan nan guda huɗu? Ku biyo ni muji. An ruwaito a cikin sarakunanmu na 'yan baya, akwai wani mutumi da yake da mata huɗu, sarkin nan. Amma wannan sarkin an ba da labarinsa ne domin kowa a tunatar da shi yana da wannan mata guda huɗu din. Matarsa ta farko yana son ta, son da Balarabe yake ce ma hubban jununiyan, ya kadu ya tsiru minhu aqlu, dan bala'in sonta, so ne na hauka wanda hankalinsa ma yana fita saboda ƙaunarta. Kowa yana da wannan matar, kowa yana da ita. Ta biyu, matarsa ta biyu, kun ji ta farko aiko? Mata ce yana son ta har hankalinsa yana fita saboda sonta, yana zama ba shi da hankali. Wannan ita ce ta ɗaya. Mata ta biyu yana son ta so mai yawa, amma bai kai yadda yake son mata ta ɗaya ba. Mata ta uku yana son ta fiye da yadda ake tsammani, amma shi matsalansa da ita yana tsoro za ta koma hannun wasu mazajen. Shi ne damuwansa, yana son ta, amma ɗan son abin da ya sa har ya kai ta na uku, saboda za ta iya barinsa ma ta tafi wajen wasu mazaje. Wannan ita ce mata ta uku. To sai mata ta huɗu. Wannan mata ta huɗu ɗin baya son ta, baya kula da ita, bai damu da al'amarinta ba, yana walakanta ta, baya girmama ta, ƴan uwanta baya kai musu ziyara, yana walakanta ta daga baƙaƙen maganganu sai rashin kula, ta biyo shi ɗaki, ya bar mata ɗakin, tana so su yi hira tare, su lallaba, amma baya ƙaunanta, ba sa shiri. Ana cikin haka sai rashin lafiya ya kama wannan sarki ɗin, kamar kai ma ya kama ka rashin lafiya ɗin. Wannan sarki ya tabbatar lalle zai mutu, sai ya kira matarsa ta farko, sai ya ce, kin san ina son ki, matso kusa da ni, kin san ina son ki, kuma ga ajalina ya zo, yau ɗin nan ina ga zan mutu, don Allah za ki tafi kabari tare da ni? Za ki raka ni kabari? Ta ce, sam, ba abin da ya haɗa da kabari, ka yi tafiyarka, layinka daban, layina daban, la ilaha illallah. Ku ga fa ita ce muka ce son da yake hatta ya kada ya tsiru aqlu, hankalinsa yana ɓata saboda sonta. Ta ce, ba ni ba kai, kama gabanka. Sai ce, ki tuna son da na miki, ki tuna yadda rayuwata na miƙa danke. Sai ta ce, don Allah ka yi haƙuri, ina neman uzurinka, kamin uzuri. Allah ya baka sa'a ya tafi kiyama ka ƙyale ni kam. Ta nemi uzuri, ta ce wallahi ba zan iya bin ka ba. Ransa ya ɓaci har magagin mutuwa ya zo masa wuya saboda ɓacin ranta, abin da ta masa, ashe yadda son da yake nan, ashe so ne na banza. Ya ce to ai haka ne, akwai mata ta biyu, bari in tafi ta biyu, wanda ke nuna mai mace ɗaya matsala ne, yanzu da ita ɗaya ce ba za ka nemi ta biyu ba. Sai ya ce ina ta biyu yaki? Ya ce kin tuna son da nake miki, kin tuna ƙauna da nake miki, gashi zan mutu yanzu, ki zo mu tafi kabari tare mana in samu abokin hira. Ta ce a'a, Allah ya baka sa'a, Allah ke duk son da nake miki. Ta ce a nan ne kake so, can kan ba za mu haɗu a wannan soyayya ba, yi tafiyanka. Sai mata ta uku, ina kike? Ta ce zo. Kar ku manta mata ta uku ita ce wacce tsoron da yake mata shine za ta iya zuwa ina, za ta iya komawa wajen wasu mazajen, za ta iya komawa wajen wasu, za ta tafi, za ta iya guduwa masa tafi wajen wasu a duniya din ma. Wannan shine matsalansa da ita. Ya ce to ki tuna fa ina son ki, ga matsala ga kaza, ga shi yau zan tafi kiyama, yanzu ya za a yi? Allahu akbar. Sai ta ce ba ni ba kai, Allah ya baka sa'a, tafi kabarinka ka ƙyale ni. Shikenan ya kira mata ta huɗu, yana kiranta sai yake cewa don Allah na zo ki nemi haƙuri ne, nemi afuwarki, ina so ki yafe mini, na cutar da ke, na walakanta ki, ban kyauta miki ba, ki ga irin yadda muka yi zama, Bana kula da ke. Yanzu ya za a yi? Gashi zan tafi kabari. Ko kya raka ni? Ta ce a shirye nake, a shirye nake, zan tafi kabari tare da kai. Dukkan mu mata ta huɗu ɗin nan, dukkan mu haka take bin mu, tana so za ta tafi kabari tare da mu, amma ba mu damu da al'amarinta ba. Muna watsar da al'amarinta, muna walakanta ta. Ta ce zan tafi tare da kai, zan raka ka kabari, na maka uzuri, kyamata da kake, rashin sona da kake yi, baka san daraja ta bace. Mu tafi kabari tare da kai. Ta ɗauke shi, ta tafi da shi kabari, ta ci gaba da zama da shi, amma zaman kala biyu ne. Shine wanda za mu tattauna a kai a wannan mimbari mai albarka. Wai waɗannan matan, waɗanne ne matan ne kan guda huɗu ɗin nan? Mata ta ɗaya ita ce sha'awarka ta duniya, abubuwa na sha'awa na duniya, biyan buƙatunka, son zuciyarka, abinda kawai shi yake burge ka ko da baya burge Allah. Wannan ita ce mata ta farko. Ranan da ka zo zaka mutu, da zaka kira sha'awarka da jin daɗinka, wallahi ba shi da amfani, ba ka.